Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, ina mana fata alkhairi. Wannan da kuke gani sojoji ne na Turawa wanda ƙasar Rwanda take haɗin kai da su tare da M23, suna cutar da ƙasar Congo shekara 18. Ƙasar Congo tana da arziki na lithium, uranium, diamond, zinari da sauransu. Arziki kala-kala akwai cikin ƙasar Congo. Amma ta dalilin Turawa suna amfani da ƙasar Rwanda suna cutar da ƙasar da take ita ce ta biyu ko ta uku a cikin faɗin Afirka da girma. Ƙasar da take da miliyon 200 da 'yan kai. Ƙasar Rwanda tana da miliyon 14 ne da 'yan kai. Kamar yadda kuke gani bisa wannan haɗi duka da kuke gani shine ƙasar Congo Democratic, RDC. Wannan ɗan tambo da kuke gani na gehi shine ƙasar Rwanda. ‘Yar ƙaramar ƙasa ce, amma Turawa, America da European suke amfani da wannan ƙasa suna cutar da ƙasar Congo har suka talauta ta, har ta zama ƙasa mahi ƙasƙanta a lahiyar Afirka. Har ta zama ƙasa wadda ake ce ma wadda ta hi talauci a cikin Afirka, duk da arzikin da aka gare ta, duk da ƙarhin sojin da aka gare ta, aka maida ta matalauciya, aka yi kare yau wasu mouvement wadda ake ce ma M23. Waɗannan M23 ƙasar Rwanda take amfani da su, da ita da ƙasar Rwanda da sauran ƙasashen da suke kusa ga Rwanda suke amfani da wannan mutane. Tuni har da ƙasar Uganda tana amfani da wannan mouvement domin a roshe ƙasar Congo Democratic. Wani zai ce, me yasa ka kawo magana Congo? Na farko dai Congo ƙasar Afirka ce. Kuma abin da ya sani ka magana Congo a nan, dan in sha hankalin 'yan ƙasa ta 'yan Nijar. Lokacin da mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce ba za mu raida ƙasar Nijar mu buɗe iyaka da ƙasar Benin ba. Sai waɗansu na cewa kai ku tahi ƙasar Benin za ku tsoro, Benin ƙaramar 'yar ƙasa. To ƙasar Benin ta raba Rwanda kusan kashi biyu da girma. Amma ku diba shekara 18 ƙasar Rwanda ta talautar da babbar ƙasa wadda idan ka ɗebe ƙasar Libya da ƙasar Algeria ita ce ƙasa ta uku mahi hwaɗin girma, kuma tana da miliyan 200 da 'yan kai na habitants. Ita waccan ƙasa ta Rwanda tana da mutum miliyan 14 da 'yan kai. A irin wannan aka so a yi amfani da ƙasar Benin. Benin ta yaƙi ƙasashen AES tsakanin Nijar da Mali da Burkina. Har aka samu daga baya ƙasar Najeriya wadda ta yi faɗuwa raƙumi bisa ga ɗan kaza, inda wai take raida da ƙasa France ta kawo mata tsaro ko su yi aiki na hulɗa na tsaro. A nan nake faɗa ma 'yan uwana, ƙaramar ƙasa ana amfani da ita a wargaza babbar ƙasa, kamar yadda ƙasar Rwanda a cikin classement ƙin sojoji ko ta 20 ba ta zo ba, amma ita ƙasar Congo ita ce ƙasa ina ganin ta shidda a lahiyar Afirka wajen kayan yaƙi da sojoji, amma duk da haka ta gaza magance wannan mouvement ta M23. A shekaran jiya zuwa jiya an zo an ƙona ofishin ƙasar France da yake can ƙasa Congo Democratic. Aka ƙone ofishin jakadanci na ƙasar Rwanda. Aka ƙone ofishin jakadanci na ƙasa Uganda. Har aka tuni aka zo na America shi ma aka fara ƙunar shi. Sun fusata, sun ce yanzu a yi déclarer yaƙi tsakanin Rwanda domin abin da ake musu trop c'est trop. To shine muke sha hankalin 'yan uwa. Duk ƙasar da kuka gani makwabciya ta aji 'yan ta'adda Turawa, to kusan da cewa ba ita take yaƙi ba, Turawa suke yaƙi. America da ita da European su suke tallafa ma wa'ancan mouvement, suna hare-hare, suna ta'addanci a cikin ƙasar Congo shekara 18. 'Yan uwana, wannan labari ya kamata ku watsa shi Domin yana da amfani gare mu 'yan Nijar. Mu yi ma wannan sojoji namu, shugabanninmu biyayya, sannan mu yi ma malummanmu na Nijar biyayya domin addu'o'in da suke yi. Sojojinmu masu kawo muna tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar, Allah ya tsare su. 'Yan gwagwarmaya 'yan Nijar, mu ci gaba da haɗin kai da 'yan uwanmu domin samun galaba a cikin ƙasarmu ta Nijar. 'Yan uwa, ina yi muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.